Wa iyazu billah, an kama wani malamin jami'a tsirara yana yin ƙoƙarin yin zina da ɗalibarsa.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
Asirin wani malami a jami'a ya tonu inda aka kama shi yana ƙoƙarin yin zina da wata ɗalibarsa. An kama malamin tsirara haihuwar uwarsa a cikin gidansa. An ce malamin ya yi ƙaurin suna gurin amfani da ɗalibansa mata kafin ya ba su maki. A jiya Juma'a ne aka kama wani malamin jami'a da ke koyarwa a ɓangaren aikin banki a jami'ar jihar Ekiti da ke Ado Ekiti, Dr. Oo Aduwo, tsirara haihuwar uwarsa yana ƙoƙarin yin zina da wata ɗalibarsa wacce aka bayyana sunanta da Nike, wacce ya gayyace ta zuwa gidansa a jiyan. A cewar wani rahoto da ɗaliban jami'ar suka fitar, Dr. Aduwo ya yi ƙaurin suna wajen tilasta ɗalibansa mata domin su yi zina da shi.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
A jiya ne Nike da ita da saurayinta da kuma wasu abokananta suka haɗa baki akan ta je gayyatar da malamin yake yi mata kamar yadda ya nema. A lokacin da take cikin gidan, saurayin Nike da ƙawayenta waɗanda suka ɓoye a ƙofar gidan malamin sai suka shiga cikin gidan suka kama shi tsirara haihuwar uwarsa yana neman kwanciya da ita. A wani bidiyo da ya dinga yawo a kafafen sada zumunta, malamin ya tsorata sosai bayan an kama shi. An jiyo shi a cikin bidiyon yana roƙar ɗaliban da suka kama shi da su rufa masa asiri. A cewar ɗaliban makarantar, Nike ce ta sanya bidiyon a shafinta na WhatsApp. Kwanakin baya ma an taɓa kama wani malamin jami'a wanda ya nemi ɗalibarsa da ta kwanta da shi kafin ta samu ta tsallake jarabawar da zai yi.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya.